To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare mu akan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, jama'a, muna tare da Maulana Shak Ali Abdulrahman wanda zai ci gaba da karatunsa halka ta uku mai take Raba Gardama. Wanda Shak ya last week Shai ya kawo mana zance, har yanzu ba mu ji komi ba. Wanda shayi ya nuna mana cewa Shak Ibn Taimiyya kan kansa ya ce an ce wa Shak Ibn Taimiyya ya ga Allah. To kaga ganin Allah kuma ba abu ne mai wasa ba, saboda a nan an zo an yi gardaman a haka cewa a Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Kan ni da kai kuma mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta ban kasa kakab gaba ɗaya. Ko da yake dai Malam Nasir, Shak Nasir Ado Musa ya ce mana wai Albani, sunan shi nan Nasiruddin Albani, ya ce a bai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne fiyayye, saboda a wurinsa wai Annabi Ibrahim ne ko menene yake magana. Okay, to duk da shi dai mu a wurin mu Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta. To ko da ma a wurin Ibrahim ne, amma an san cewa dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dai fi Ibn Taymiyyah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga, an ce bai ga Allah ba, an ce san bai ga Allah ba, amma a nan an ce Sheikh Ibn Taymiyyah ya ga Allah, wanda malam ya wulga tahaddi, har wa yau babu wanda ya zo ya tanka wannan tahaddi. To insha Allah akai za mu tashi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana Sheikh.
Amin wa alaikum assalam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmai duk duniya, muna sallama, ita ce sallaman musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Sarki Zaki, ai wannan ta'addi ba mai iyaye mai yi magana a kanta. Ta fi ƙarfinsu.
Na'am.
Yawa, to yanzu me ce fa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba? Duk da sahabbai sun tabbatar ya ga Allah.
Na'am.
Sahabi ma, sahabi babba irin Ibnu Abbas ya tabbatar cewa manzon Allah ya ga Allah.
Na'am.
Sannan Nana hakika Nana Aisha ta ce manzon Allah bai ga Allah ba. To amma akwai lokacin da ana idan magana irin wannan suka faru, wannan sahabi ya ce abu kaza, a wannan sahabi yana abu kaza, to ana ɗaura su sikeli.
Haka.
Kamar yadda yanzu muke ɗaura, nake ɗaura kowane ɗan izala in ya ce shi wani abu kaza. Saboda haka za mu auna shi.
Na'am.
Ka fahimci zancen?
Na'am shehi.
To idan yanzu Ibnu Abbas ya ce ya ga Allah, Nana Aisha ta ce wajen ta ce an ga Allah. To a ciki, to maganan wa za a fi karfafawa, maganan wa za a fi amincewa?
Sosai.
Wannan ana yi sa lokacin sahabbai kuma an yi akan haka din.
Na'am.
So inda aka kada zancen Nana Aisha, lokacin da manzo Allah ya yi Isra'i da Mi'raji, ita Nana Aisha ko aurenta ba a yi ba.
To kaji? Na'am.
Ko aurenta ba a yi ba.
Da Annabi ya Isra'i ita ba aure ta ba, ba ta gidan
ba. Ma aure ta ba, kuma manzo Allah ya aure ta ne tana da shekara 6 ko zuwa kaza.
Na'am. Na'am.
To yanzu maganan waye za a kar
Shi kuma ya girma ya mallaki hankalin shi wannan lokacin.
A ya wuce, ai aka shi aka gwada ai magana.
Okay. Na'am.
Eh, lokacin shi ba ita ba ma aure ta ba.
Na'am.
So akwai magana da idan ma na Aisha idan ta yi, to za a fi ƙarfafa nata akan na Ibnu Abbas.
Na'am.
Yanzu misali, ina na Aisha ta ce, na yi wanka tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ibnu Abbas ya ce, misali nake kawowa fa, manzo Allah bai taba wanka da iyalinsa ba. Sai Nana Aisha ta ce ni na yi wanka tare da Annabi Muhammadu. To magana wa za a ƙarfafa a nan?
An yi wasi da nashi a doki nata.
Yawwa! So saboda haka shi yasa manzo Allah ya ce ku karɓi rabin addinin ku a wajen Nana Aisha. Saboda mu'amalat na gida da abubuwan da ya faru.
Rabi.
Yawwa! An fahimta ko? To akwai abin da kuma idan ta faɗa ba za a karɓa ba.
To saboda haka kaga duk da wannan akwai hadisin Ibnu Abbas suka ce ba su yadda ba annabi ya ga Allah. To ya aka yi Ibnu Taymiyya ya ga Allah?
Shine magana, shine tambayan ma.
Yawwa, kaga dai yanzu tsakanin Ibnu Abbas da manzon Allah, wannan Ibnu Taymiyya da manzon Allah kusan shekara 700 ne.
Na'am. Na'am.
Kuma ba mu da labarin inda Ibnu Taymiyya ya yi Isra'i balle Mi'raji. To ya aka yi ya ga Allah? Duk da sun ce Ibnu Taymiyya
Babu da aka yi Isra Miraji now.
Yawa, so duk da sun ce mala'iku ma suna kewaye da kabarinsa har yanzu.
Now.
To saboda haka to ya aka yi ya ga Allah? Manzon Allah kuma da yayi Isra'i yayi Mi'raji, ka ji ba abin da Allah da kansa ya ce, dana fatadalla fakana kaba kausaini aw adna. Wannan ayan kadai idan ka saya a kanta, aka kusanto da manzon Allah, aka sake kusanto da manzon Allah ga Allah, ya ce ya sake kusanto da shi zuwa gare shi, har ya kwatanta irin kusancin kamar kwari da baka kai, sai Allah ya ce au adna, ko kuma mafi kusa da hakan.
Na'am.
To ya za a ce bai ga Allah ba?
Allah.
Ka gane ko?
Na'am.
To saboda haka yanzu muna ta'addi a zo ya aka yi Ibnu Taymiyya ya ga Allah.
To.
A zo a gaya mana. So a yanzu muna da yau din karatunmu mai yawa. Saboda haka ina gani diwani ma yau za mu taba ne ko za mu bari, saboda karatunmu da nake so mu yi yau tana da yawa.
To.
To me kuke so a yi diwanin kaɗan ko kuma mu shiga eh?
Eh to. A nan taba muna ko da minti 2 ne.
To shi kenan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wasiqtu bi rabbin jadali bil laqaibi wa bil Mustafa al muhtari ainil ma'arifi. Shu'uni rafatu kulla lillahi sayyidi wa wasitatil mahmudu babul lata'ifi. لئن شط عني بالأمين مزاره فمشهده في القلب ليس بصارفي. حبيب إله العرش قدما أحبه وأذكره يومي وأمسي وآنفي. شيء إبراهيم يا Sarki zaki, wato diwani kogi ne. Allahu akbar. Shau ya ce wasittu, na lamunce, na amince, bi rabbin, da wani Ubangiji.
Na'am.
Ina da confidence da Allah subhanahu wa ta'ala. Na amince da shi, na yadda da shi. Ba zai yi min mummuna ba sai kyakkyawa.
Allahu akbar.
Bi rabbin jadali, wanda ya yi min baiwa, bil lata'ifi, da tausasawa a cikin al'amurana. Duk al'amurana ni Shehu Ibrahim ce Allah ya zo min da shi sauƙi, Allah ya bafa min, Allah ya sauwaka min. Wa bil Mustafa, kuma na amince da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya yi mun baiwa da shi. Bil muqtari shine wato annabi al Mustafa da al muqtar duk sunan manzo Allah ne, kuma duk ma'anan su ɗaya ne, zababbe. Ainil ma'arifi, wanda yake shine ainihin sanin Allah. Ba yadda za a yi kasan Allah ba ta hanyar Annabi Muhammadu ba. Yanzu wai ƙofa ne na Allah.
Annabi ƙofa.
To yanzu wai wannan shi za a cewa wai bai san Allah ba, ko kuma a ce shine yake bautawa wani Allah. Yace kaga dai duk imanin ka dama an ce ka yadda da Allah. Yace to ni na yadda da Allah, na amince da shi.
Na'am.
Wanda ya riga ya yi min baiwa, ya halicce ni dan adam, ya hada ni da Annabi Muhammadu, to Allah ya riga ya tausasa min, ya yi min komai. An fahimci zancen?
Amshek.
Saboda haka, saboda maka gane irin amincewa da na Ubangiji, sai ce shu'uni rafatu kulla lillahi sayyidi, dukkanin al'amurana na ɗaukaka su zuwa ga Allah. Duk abin da yake damuna, duk bukatuna, duk al'amurana, to na kai shi zuwa kuka na zuwa ga Allah, lillahi Allah subhanahu wata'ala sayyidi shugabana. Na kai kuka na zuwa ga Allah. To yanzu akwai tauhidin da ya wuce wannan?
Sansan tauhidi.
Sansan tauhidi ya fahimta zancen ko? To inda karatun ya bata musu, to a baitin gaban ne.
Wa wasitatil mahamudu babul lataifi. Wasiɗa na tsakani da Allah shine Annabi Muhammadu mai suna Al-Mahamudu. Abinda mutane ba su fahimta ba, Allah ɗin da kansa bai zo mana direct ba ya ce shi Allah. Bai ce mana mu yi sallah direct ba, bai ce mu yi azumi direct ba, bai aiko mana sako direct ba, bai aiko mana Qur'ani direct ba, sai ta hanyar wasiɗa.
Haka ne.
Sai ya zabi fiyayyen halittansa Annabi Muhammadu sai ya aiko mana. To wannan wanda ya aiko mana shi ɗin nan, ni ma in ina da wani sako wajen Allah, shi zan baiwa ya kai wa Allah.
Dole.
Shine malamai suke cewa wa khairu rasulu ila Allahi rasulullahi. Fiyayyen manzo, in kana da sako, in kana da wasika da zaka kai wa Allah, to ka baiwa wanda Allah ya zaɓe shi ya turo shi wajenka, to ka bashi saƙon ka ga aiki da cikawa. Yanzu da Allah, Sarki Zaki, shugaban kasa ya aiko maka da PA nasa. Ya ce da Allah ga sako a gaya maka abu kaza. Kai kuma dama kana so ka ga shugaban kasan nan, kayi kayi baka samu ba, sai ga PA ya zo ya kawo maka sako. Da Allah yanzu ba sai ka mika saƙon nan ga PA ba?
Dole. Dole.
Yawwa, ka ce PA da Allah, eh wallahi dama ina so in ga shugaban kasa amma na gagara. Saboda haka gashi nan yadda ya aiko ka ka kawo sako, to ni ma ga nawa saƙon ka kai masa. Yanzu da Allah akwai wani jinkiri akan hanya?
San san babu.
To shi yasa ke
Kaga kaman kaga PA, kaga shugaban kasa ma kenan.
Kaga shugaban kasa ne.
Na'am.
To shi yasa Shau ya ce to dukkan al'amura na kai kuka zuwa ga Allah shugabana wa wasida ne, amma wasida na kuma shi Allah shine ya umurni ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu wabtagu ilaihi wasila. Ku nemi sani
Oh, jama'a ku yi haƙuri.
zuwa gare ni. In zaka tafi kar ka alaihi wasallam.
Na'am.
Saboda haka wa wasita dil mahmudu babu lataifi shine kofan tausasawa. Manzala yana cewa ana qasimu wallahu mu'ti, ni ne mai raba arziki Allah idan Allah ya ba da arziki. Mana la in shabba anni bil amini mazaruhu fa mashhaduhu fil qalbi laysa bisarifi. La in shabba anni mazaruhu, idan ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sananta gare ni, yayi mun wahala, gashi nan ga kuɗi mai yawa, gashi yana nesa, in abun ya sananta gare ni anni ga bari na bil aminin maziyartar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to fa mashhaduhu fil qalbi, halarto Annabi Muhammadu kullum a zuciyana, laisa bisarifin, ba abun juyawa ba ne. Halartar manzon Allah, ni kullum ina tunanin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarki Zaki, a nan ne Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai da yake fassara wannan gurin, radiyallahu ta'ala anhu. Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai da yake fassara diwani da ya zo wajen nan, yake cewa mutumin da yake Madina, ƙarshe ma yana ma a ce yana ma raudan, yana zaune, amma zuciyarsa yana wani duniya, ko zuciyarsa yana kasuwa, ko yana zuciyarsa yana tare da matansa, ko zuciyarsa yana, amma shi kuma gashi yana zaune a raudan manzon Allah, ya sa manzon Allah gaba, amma zuciyarsa baya tare da manzon Allah. Yace kai da kana America yanzu, zuciyarka yana tare da Annabi, kafi kusa da manzon Allah.
Wato maganar zuciya ne ba kusa.
Maganar zuciya ne. Ai shi ya sa manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba.
Na'am.
Eh, ai shine ma'anan almar'u ma'a man ahabba. Saboda haka makiyinka, ko yanzu a ce akwai makiyinka gashi nan kana nebo da shi, ga gidanka ga gidanka, amma makiyinka ne. Da makiyinka yanzu wanda yake Nigeria, wanne kafi kusa da shi?
A'a, wallahi na fi kusa da masoyina.
Kafi kusa da masoyinka wanda yana Maiduguri, amma wannan makiyi ne gashi kuna gida makwabci, katanga tsakaninku. To saboda haka abun so ne a zuciya ne, shi yasa ya hana ka bacci, shi yasa ya hana ka kwanciyar hankali, kullum zuciyarka yana tare da Annabi Muhammadu. Shine ya ce to halarto manzo Allah a cikin zuciya na, to wannan ba za ta gagare ni ba, ba za sananta a gare ni ba. Baiti mu na ƙarshe: Habibu ilahil arshi qidman uhibbuhu wa azkuruhu yaumi wa amsi wa anifi. Kaji zancen yanzu yadda yake. Habibu ilahil arshi, Wannan masoyi na annabi Muhammadu, ka sani fa shi masoyi ne na ubangijin al'arshi. To ga zancen inda yake. Yace to shi wannan mutum kidiman uhibbuhu, ni tun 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 a dama ni ina son annabi Muhammadu.
Tuntuni masoyi ne, na'am.
Ka fahimci wannan magana na, sarki zaki?
Na'am.
Yace kidiman uhibbuhu, ni tun a dama ina son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Ka fahimci zancen ko?
Am, sosai.
A Shehu Ibrahim yana cewa innani qabla al-baraya hubbuhu shugulul jinani, innani qabla al-baraya hubbuhu shugulul jinani. Kaji zance, ka gane ba? To yanzu kaga son nan wato so ne wanda yake tun asali. Shehu Ibrahim ya ce ni an halicce ni ne da son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a wani baitin ma a cikin Bulitu bi hubbil Mustafa Hatimi Ahmada abil kauni wal ahlaki fara'an wa mahatida, shau ya ce atani hawahu qabla an a'rifal hawa. Ni fa son manzon Allah ya zo mun kafin ma in san me so, Allah ya samu son manzon Allah.
Wato shayi ba an halicce ni domin in so shi ba, a'a, an halicce ni da son sa ne, da son.
Da son ka ne, tun farko an halicce ni da son annabi Muhammadu. Shi yasa ya gaya maka abal kalbu illa an yakuna mutayyaman. Zuciyan ba za ta yadda ba ne wani annabi ya shiga ciki, ba zai yiwu ba ne. Zuciyan tuntuni an halicce ta ne dan ta so annabi Muhammadu. To ba yadda za a yi son wani ya shiga. Shi yasa ya ce maka fa'asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau umma kulsumin walau kana Maryama. Yace maka wa wallahi ma fil qalbi hazzun li gairihi fa gairu rasulullahi laysa li ta'ala ba. Ana magana Aisha Ibrahim ya kuya maleji.
Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa wai a koya wa yara son Allah da manzon su, amma shi ya wuce wannan saboda shi an halicce shi da son ne ba.
Ai tintini tintini ba ga maka ta jubiltu bi hubbil Hashimi. Ka gane ko? Ni tintini an halicce ni ne da son manzon Allah dan in so manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Allah ya kara mana son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
To sarki zaki.
Na shak.
Bari mu sake bantaro aiki. Mu tabbatarwa duniya Ibnu Taymiyya dan hakika ne.
To.
Yana da akidan kowa Allah.
Kowa Allah.
Eh, Ibnu Taymiyya.
Muna ji shek.
Kaga wannan ai babban aiki ne.
Babban aiki ne, babban aiki ne.
Yawwa. To da farko dai Ibnu Taymiyya yaya matsayinsa akan ilimin hakika? Yaya matsayinsa akan ilimin baɗin? Akwai da yawa daga cikin su, sarki zaki, sun ce ba wani ilimi, ilimi ƙwaya ɗaya ne, ba wani ilimin hakika, ba wani ilimin shari'a. Sun ce kawai ilimin shari'a ita ce ilimi kaɗai.
Na'am.
To ya matsayin maganar su? Ka san shi yasa da yawa su ba su san cikin gidansu ba, sun fito suna fa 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 da baki. To shi yasa muke so mu dan koya musu aiki, su dan koma gidan nan su dan duba me yake tafiya a cikin gidansu.
Na'am.
Ka fahimci zancen? Shi yasa me matsayin Ibnu Taymiyya a ilimin baɗin? Ibnu Taymiyya ya yarda da akwai wani malamin da shekaru kusan 15 ko 17 da ya wuce yana karatu yana cewa karya ne, ba ilimin baɗin, ilimi kawai ilimin shari'a ne. Nace ya fito mu zauna da shi, kuma kawai nace tafsirin Ibnu Kasir zan ɗauko da shi. Daga nan ya gudu, bai yadda mun zauna da shi ba. To yanzu ga zancen.
Wato dan
Ibnu Taymiyya, na
anti ba yana zuwa yana kirkiro magana a kansa ba ne. Yana da Wato dan anti ba yana kirkiro magana a kansa ba ne, akwai wanda ya samo kenan.
Na. A'a, shekara 700 ba da wajen 50 tsakaninsu da ɗan anti. Sha za in kace mana Shehu Ibrahim ya ce abu kaza, zaka ce a'a, akwai wanda tsakaninsa da Shehu Ibrahim ya kai shekara 700 ya faɗi magana. Idan ka ce mana Shehu Tijjani ya ce, a'a, darule ka saya, akwai wanda ya faɗi magana shekara 500 tsakaninsa da Shehu Tijjani.
Akwai
Haka ya kamata ka koma gida ka yi gyara kafin ka zo gidanmu. To saboda haka a je a dubi Alfurqan.
Baina awliya Rahman wa awliya wa man idda anna min al awliya allazina balagathum risalatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lahu tariqun ila Allah la yahtaju bi ila Muhammadin fa hadha kafirun mulhidun. Ka fahimci zancen nan? Duk mutumin da yana da'awa cewa cikin waliyai wanda manzancin Annabi Muhammadu ya isa zuwa gare su, amma shi yana da wani hanya, bai ce bai bukatuwa ga Annabi Muhammadu, ya ce to wannan mutumin kafiri ne. Mu ma muna kan wannan. Duk mutumin da ya ce wai shi waliyi ne kuma yana da wani ɗarika, amma ya ce shi ba ruwansa da Annabi Muhammadu, wannan kafiri ne mulhidi, in ji Ibnu Taymiyya.
baya
Sannan kuma ya sake cewa wai za kala, idan mutum ya ce ana muhtajun, ni ina bukatuwa ila Muhammadin fi ilmi zahiri dunal ilmi baɗin. Mutum ya ce maka shi ba hanyar Annabi abin da iya kawai ya sani ilmin shari'a, ilmin sallah, ilmin azumi, zakka, aure, wannan shine kawai zai bukatu zuwa ga Annabi Muhammad, ya ce ba ruwansa da ilmul baɗini. Ibnu Taymiyya ya ce to au fi ilmi shari'ati, ko kuma ya ce maka shi kawai ilmin shari'a kawai yake ya sani, yake bukatuwa, duna ilmin haƙiƙati, ba tare da ilmin hakika ba. To fa huwa sharrun minal Yahudi wan nasara, wannan mutum ya fi Yahudu da Nasara sharri. Duk mutumin da ya ce shi ilimin shari'a ne kawai yake zai yi amfani da shi, ba zai yi amfani da ilimin baɗin ba, ilimin hakika ba. Duk mutumin da zai yi amfani da ilimin zahiri, ba ruwansa da ilimin baɗin. Duk wanda ya ce maka wanda ba shi da buƙata da ilimin shari'a kawai ya bukatu da shi, ba ruwansa da ilimin hakika, ya ce to wannan ya fi Yahudu da Nasara sharri.
Allah raba mu da sharri.
Yawa. Su Yahudu da Nasara me suka ce? Allazina qalu, wanda suka ce inna Muhammadun rasulun ila ummiyina duna Ahlul kitabi. Suka ce a'a, shi Annabi Muhammadu shi manzo ne izuwa ga ammawa. An fahimta ko? Ummiyin wanda ba wato kebantattu, wanda yake a ce su wanda mutane ba su iya rubuta, wanda suke a ce Larabawa iya danginsa ne, banda Yahudawa, banda ahlul kitab. Fa inna ulaika amanu bi ba'din wa kafaru bi ba'd. Yace wayannan Yahudawan sun yi imani da sashi, sun ba su mana sun yi imani da wasu manzo, suka ki imani da Annabi Muhammadu. To ban shine kwatankwacin su cewa wanda ya ce yana ya bukatu da ilimin shari'a kawai, ba ruwansa da ilimin hakika, to kamar a Yahudu da Nasara ne suka ce Annabi Muhammadu kawai Larabawa ne, kawai annabawan Larabawa ne, banda ahlul kitab, banda Yahudu da Nasara. To ya ce matsayin su daidai ne, in ji Ibnu Taymiyya. In ka ce baka yarda da ilmul hakika ba, to kai da Yahudu da Nasara uwa ɗaya uba ɗaya kuke. Su ma sun yarda da wani sashi na addini, sun ce ba su yarda da sashi na addini ba. To saboda haka, fakanu kuffaran bizalika, sai suka kafirce da haka. Wa kazalika, haka nan a hazal lazi yaqulu, wanda wannan da yake cewa inna Muhammadan, sani cewa ne Muhammadu bu isa bi ilmi zahiri duna ilmul batini, wanda ya ce an aiko Annabi Muhammadu da ilimin zahiri ne, ma'ana ilimin shari'a, duna ilmul batini, ba tare da ilimin batini ba. Amana bi ba'din, yayi imani da sashin ma ja'a bihi, yayi imani da sashin abin da manzo Allah ya zo da shi, wa kafara bi ba'di ma ja'a bihi, ya kafirce wa sashin abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi. Saboda haka fa huwa kafirun, wannan mutumin kafiri ne. Duk mutumin da ya ce ya yarda da ilimin shari'a bai yarda da ilimin baɗini ba, Ibnu Taymiyya ya ce kafiri ne.
Na'am.
Duk mutumin da ya yarda da ilimin shari'a ya ce bai yarda da ilimin hakika ba, ya ce Ibnu Taymiyya ya ce kafiri ne shi. Fa huwa kafirun wa huwa akbaru min ulaika, ya ce kai yafi ma Yahudu da Nasara kafirci.
Ah, to.
Ya fi Yahudu da Nasara kafirci. Li'anna ilmul baɗin, saboda ilmi na baɗini, allazi huwa ilmul imanul qulub, ilmin baɗini wanda yake shine ilmin imani na zuciya, wa ma'arifiha, da saninta, wa ahwaliha, da halayyanta, huwa ilmu bi haqa'iqil imani, shine ilmin haƙoƙin imani, albaɗinati, na baɗini. Wa haza ashrafu min al ilmi mujarradil a'malil islamiyya zahira. Wannan ilmin na hakika ita ce mafi ɗaukaka daga ilmul mujarradil ayyukan musulunci, a ce sallah, azumi, zaka. To ilmin hakika ya fi ilmin shari'a kima, in ji Ibnu Taymiyya.
Na'am.
To kaga yanzu a me takaman cewa shi Ibnu Taymi abunan ilmin shari'a bai tabbata ba, to Ibnu Taymiyya ya ce ma in baka yarda da wannan ilimin ba, to gwara Yahudu da Nasara da kai. To yanzu mun tabbatar Ibnu Taymiyya ya yarda da ilmul hakika. To sai mu je, eh?
Na'am.
Sai mu je kuma inda ya tabbatar da mutum zai iya ya ce shi Allah. Mutum zai iya, in Ibnu Taymiyya ce mutum zai iya ya ce akwai halin da zai shiga na fana'i, ya ce shi Allah ne, ko ya yi wa kansa tasbihi, ko ya ce ga Allah a cikin alkyabbansa. Majmu'ul Fatawa, juzu'i na 2: wa qad yaqa'u ba'd man galaba alayhi al-halu fi naw'in min al-hululi aw ittihad. Wa qad haka ba'd man galaba alayhi al-halu, sashin wadanda hali suka rinjaye shi, ma'ana mutum zai iya ya shiga hali na fana'i. To wannan irin wayannan mutanen, wa qad yaqa'u, hakika suna fadawa, fi nau'in min al-hululi, cikin nau'in min al-hulul. In aka ce al-hululu, istilahi ne na malaman tauhidi. Ma'ana al-hulul, a ce Allah yana saukowa, aw ittihadun, ko kuma dunkulewa, a ce duk halitta gaba ɗaya Allah ne, a dunkule a zama ba komai ba kowa sai Allah, a dunkule a zama ɗaya. A dunkule shine al-ittihad. Yace to fa inna al-ittihada fihi haqqun wa batilun. A dunkule a ce komai Allah ne, ya ce to a cikinsa akwai na gaskiya.
Eh?
Eh, wa batilun, kuma akwai na karya. Kaga ai da ya ce a cikin su akwai na gaskiya, a cikin su akwai na karya. Inji waye? Inji Ibnu Taymiyya. A ce komai Allah din, al-ittihad, a dunkule a zama komai ɗaya, ba wani ba komai ba kowa sai Allah. Duk halitta a hadu a zama guda ɗaya.
Yawa akwai wanda ya yarda da wannan akida, wanda suka da wannan akida, a zo ana zargin su dan anti, ai ya zama renin wayo.
Ya zama rainin wayo. Kuma wannan nufa abin da za ka sake cewa ya zama rainin wayo shine sama da shekara 700. Sama da shekara 700.
Na'am.
Sama da shekara 700 ne. Amma Ibnu Taymiyya shekara nawa? Eh?
Kuma ba yin kari ba.
Ba a inkari ba. Yanzu kai ka zo kana zagi su dan anti, ai ya kamata ka koma ka zagi shehinka wanda ya zo shekara sama da 700. To mu je gaba. Shine lakin sai dai lamma warada alaihi ma gayyaba akuluhu, lokacin da abin da ya juya hankalinsa ya fakar da zuciyarsa, lamma warada, a yayin da suka bujuro masa, au afnahu amma siwal mahabubihi, ko ya kare a cikin wani abin sonsa, walam yakun zalika bi zambin minhu, wannan fana'in da yayi ba laifi ba ne a tattare da shi, ma'ana ba giya ya sha yayi fana'in ba.
Na'am.
An fahimta to? A'a, shauki ne na Allah ya sa yayi fana'i, ya ce shi ma Allah ne, to ba shi da laifi. Amma in giya ne ya sha, wiwi ya sha, hankalinsa ya fita, ya ce shi Allah ne, ya ce to wannan munafiki ne, kafiri ne, ya kafirta. Yayi a nan ne yayi laifi.
A hankalinka zaka ce kai Allah ne kuma ka a yadda.
Eh, to a hankalinka.
Amma kana maye.
Amma kana maye, wani abu ne ka sha na maye ya juya hankalinka, ya ce to wannan kana da laifi. Amma baka sha wani abu ba, Ka yi fana'i, ka ce kai Allah ne, to ba ka da laifi.
Ai akasarin haka ma zai kama hankali a ce mutum yayi maye an ce amma
To to a'a, yanzu shasa ya ce maka
Na'am.
lam wa lam yakun zalika bi zambin minhu. Wannan abun bai zama zunubi a tare da shi ba, ma'ana ba shi ne ya sha abun da ya juya hankalinsa ba, a'a, fana'i ne ya yi hankalinsa ya juye. Ya ce to kana ma'azuran, za a yi masa uzuri. Wannan mutumin za a ce to ba shi da laifi, za a yi masa uzuri. Gaira mu'akibin, ba za a azabtar da shi ba, ba za a kama shi da laifi ba alaihi ma dama gaira akilin, muddin baya cikin hayyacinsa yayi fana'i ya ce shi Allah ne, to wannan ba za a yi masa laifi ba, za a yi masa uzuri. Fa innal kalama, saboda shi alkalamin rubutu, rufiya, an ɗaukaka shi, an ɗauke shi, anil majnuni, daga ma akan mahaukaci. Lokacin da ya yi fana'i yanzu shi ya zama mahaukaci ne. Saboda haka annabi kuma ya ce an ɗauki alkalamin rubutu akan mutane guda uku.
Na'am.
Hatta yufika, hatta ya dawo cikin hayyacinsa. Ka gane? To saboda haka lokacin da mutum ya yi fana'i ya ce shi Allah ne ko ya ce komai Allah ne, to ba shi da laifi. Wa in kana muhdiyan, in kuma kuskure yayi fi zalika, a cikin wannan din, kana dakhilan fi qawlihi ta'ala rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Zai shiga ƙarƙashin wannan aya da Allah ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina, ya Ubangiji mu kada ka kama mu da laifin da a cikin mantuwa muka yi, au akhtana, ko kuma idan a kuskure muka yi shi. Wakala har yanzu Allah yana cewa walaysa alaikum junahun fima ahfaqum bihi, ba ku da laifi cikin abin da kuka yi kuskure. To in ma a kuskure yayi, to ba shi da laifi. In kuma hankalinsa ne ya juye yayi fana'i, to nan ma ba shi da laifi, saboda shi ya ce Allah ne. Wa haka za, haka nan ne, wa haza, haka nan kama yuhuka anna rajulaini, sai ya kawo hikayan wasu masoya guda biyu, ya kawo labari. Kama yuhuka, kamar yadda aka ba da labari, anna rajulaini, sani cewa wasu mutane guda biyu, kana ahaduhuma yuhibbul ahar, ɗayan su yana son ɗayan, fa waqa al mahbubu fil yammi, shi wanda ake son sannan kawai ya yi salle ya fada a teku. Da ya fada wa teku, sai shi wannan da yake son wannan mutumin, soyayyan ya wuce kima, kawai shi ma ya yi salle ya fada a cikin tekun ya bi wannan din. A'a, sai wannan mutumin fakala ana waka'atu faman lazi auka aka, ni na fadawa, ni na jefar da kaina na fadawa, ni da kaina ne na fada cikin tekun, kai kuma me ya fado da kai?
Eh.
Sai shi wannan mutumin fakala gibtu bika, ni fa ka sani soyayyanka yayi nisa har na yi fana'i a cikinka, na faku daga gare ka. Lokacin da ka faɗi cikin tekun nan, ba kai ka faɗi ba, ni ma kai ne. Saboda haka shine kawai ni ma na ji kawai na faɗa ne, saboda ba ni ba ne, kai ne lokacin.
Wane Laila Majnun.
Ka ji wannan maganan ba, magana ba, ka duba ba maganan da su ƴan anti suke nan, wai ya riga ya yi wannan ba son Allah ba ne ba, wannan ba son annabi ba ne ba, son duniya ne kawai, yana son sa ne haka mutumi har ya yi fana'i da mutumin nan ya faɗa wa cikin kogi, kawai shi ya ji kamar shi ne ya faɗa, kawai sai shi ma ya faɗo.
Ya ƙare. Na'am.
Sai ce giftu bika anni, aini na riga na faku gare na ne, ni yanzu bani nan, kai ne kawai yanzu, ni bana nan.
Eh.
Ni ma bana nan, giftu bika anni, kawai na faku ne, ni din na zama kai, kai ka zama ni.
Okay, wato shayi irin fana'in da wani ke shiga kenan, shi ka ce kaga wani ka ce mai tashi sallah, ce a ai wane yayi muna sallah. Wato irin wannan kenan.
Kwarai. Irin wannan din ne ya ce ah to ai ya zama kai, wannan ya zama ci, to zama ka shi yayi maka sallah ka zauna kawai, ya sha maka giya, yayi maka komai.
Na'am. Allah raba.
Ka gane ko? To saboda haka ne da ya fada ruwa sai shi ma kawai yayi sallah ya faɗi. To ai a lokacin ba shi ba ne, shi wannan masoyin ne. Wannan kuma wai Ibnu Taymiyya ne ya kawo labarin nan. An bayyana zancen ko?
Na'am.
Fa zannantu annaka anni, kawai lokacin da ka faɗan na zaci kai din ni ne, saboda na riga na yi fana'i a cikin ka.
Wato inda Sheikh Ibn Taymiyyah ya musu wannan bayani ka kaf gaba ɗaya, ashe bai kamata a zargi su da saboda ya yi bayani.
Bai kamata a zargi su dan anti ba, ga inda su dan anti suka koyi abin. Ka fahimci zancen ko? So saboda haka Fahazi halun, wannan halin ta tari kasiran min alil mahabbati, tana bujurowa mutane jewa daga ma'abota soyayya. Wal iradati, da nufi, fi janibil hakki, a ɓangaren Ubangiji, wa fi gairihi, wa fi gairi janibihi. Wannan ma'ana fana'i yana faruwa a ɓangaren Ubangiji, kuma yana faruwa a ɓangaren da ba na ma Ubangiji ba. Yanzu kaga wannan labarin da ya bayar, kaga ba ɓangaren Allah ba ne, kawai wani ne yake son wani.
Na ordinary mutum.
Yau ordinary mutum. To Ibnu Taymiyya sake maimaitawa, wannan abin zai iya ya samu mutum a ɓangaren Ubangiji, zai iya ya samu mutum a ɓangaren dan adam.
Na'am.
An fahimci zancen ko? Wani sa kenan. A wa in kana fiha naqsun, ko da yake akwai nakasa a cikinsa, wa khata'un, akwai kuma kuskure a cikinsa. Fa innahu yagibu, shi wannan mutum yana fakuwa ne, ma'ana zai yi fana'i ne, bi mahabubihi, ga abin sonsa, an hubbihi, ga barin sonsa. Ma'ana a wannan lokacin zai yi fana'i ne a cikin abin da yake so, shi ma ya manta da son kansa ma. Yanzu wannan mutumin fa halaka ne fa, amma ya manta da shi, ya manta da kansa, kawai ya fada. In ma wannan mutum mutuwa zai yi, su mutu tare. Saboda haka wa an nafsihi, ya baya, shi yayi fana'i ma baya ganin kansa ma, yayi fana'i a cikin abin da yake so. Saboda haka shi a wannan lokacin kar ka gan shi, shi babu, ba shi ba ne, wani ne, abin da yake so din ne. Aha. Wa bi mazkurihi, daga barin abin ambatonsa, an zikirihi, da barin ambatonsa. Shine wani kalman da wani ya ɗauko, mulhidi, yake cewa Shehu Ibrahim ya ce azzakiru wal mazkuru wahid. To shine idan mutum, Ibn Taymiyyah ya ce idan mutum yayi fana'i sai ya manta da abin ambatonsa, an zikirihi, da barin ambatansa. Ma'ana yanzu in ma ya ambaci kansa daidai ne, in ma ya ambaci abin da yake so din daidai ne. Ma'ana in ya ambaci Allah, shine Allah din daidai ne. In ma ya ambaci kansa daidai ne. Yanzu a wannan lokacin babu bambanci tsakanin zakirun da kuma wanda ake ambato din.
Okay, wannan shine la ilaha illa ana kenan ko?
La ilaha illa anta.
Na'am.
An bayyana zancen ko?
Na'am, Shek.
Wa bi ma'arufihi an irfanihi, da barin abun saninsa, an irfanihi, ga barin saninsa. Wa bi mashhudihi, da barin abun halattowansa, an shuhudi, ga barin halattarsa, halattowansa. Wa bi mawjudihi, daga barin abun samuwansa, an wujudihi, ga barin samuwansa. Gaba ɗaya samuwansa ma zai manta, bai san ma waye mai samuwansa ba, shi bai san samuwansa.
Allahu akbar.
Eh, a lokacin da ya fana'i, in ka neme shi ba za ka same shi ba. Saboda ya faku a cikin abin samuwansa. To saboda haka sai Ibn Taymiyya ya ce fala yash'uru hina izin bil tamyizi wala bi wujudihi. A wannan lokacin ba zai iya ya bambance abu ba. Ma'ana a yanzu muna tare, ba zan iya gane kai Sarki Zaki ba. Ɗana ma inda zai zama ba zan gane shi ba. Ba zan iya gane wannan moto ne ko mashin ba. Ba zan iya gane wannan saba ne ko kasa ba. Shine ma'anar tamyizi. Ba zai iya ya rarrabe abubuwa ba. Kai ba ma abubuwa ba, wala bi wujudihi, ba zai iya bambance samuwansa ba ma. Ni kam yanzu samamme ne, ina nan mutum ne ko kuma bana nan, ba zai iya gane samuwarsa ba ma in yayi fana'i. Ana fahimtar karatu?
Na'am, Shek.
Faqad yakunu fi hadhihi halu. To kaji an zo wajen Ibn a Sarki Zaki, ka dawo da hankalinka yanzu ga karatu a nan ne point din yake.
To.
To idan mutum ya shiga wannan halin, inji Ibnu Taymiyya, faqad yakunu fi hadhihi hali, a cikin wannan halin mutum zai ce anal haqqu, ni Allah ne.
Na'am. To. Kai.
Idan mutum ya shiga wannan halin, Ibnu Taymiyya ya ce a cikin Majmu'ul Fatawa, idan mutum ya zamanto yayi fana'i, ba zai iya yayi tamyizin wani, ba zai iya rarrabe kuɗi da takarda ba, ba zai iya rarrabe waya da ƙarfe ba, ba zai iya rarrabe matansa da ɗansa ba. To a wannan lokacin mutum zai iya ya ce anal haqqu, ni Allah ne.
Shayi, a wannan lokaci, shekara da shi ba shedan ke ma mai shi hutu ba kunni ba?
Na'am.
A wannan
A yanzu to Ibnu Taymiyya baya nan, ya mutu. Kaga almajiransa ne. Yawa, in ga Ibnu Taymiyya yana da za mu ce to ba za mu ce masa wannan kam ba shaidan ba ne yayi masa A wannan eh.
Hutu ba. Hutu ba kunni yake mutum ce shi Allah ba ne?
To saboda haka wai mutum zai ya fanka, zai iya cewa, zai iya ya ce shi Allah, au subhani kai, ko kuma ya ce su au subhani, ko kuma ya ce shi sarki ya tabbata a gare shi. An fahimci zancen? So yanzu ma'ana subhani zai iya ya ce wa kansa kai yayi wa kansa tasbihi, ya ce subhani subhani, sarki ya tabbata a gare ni, sarki ya tabbata a gare ni, sarki ya tabbata a gare ni.
Na.
Wai ya zama Allah kenan, zai yi wa kansa tasbihi. Kamar da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi, sarki ya sarkaka da ya tafiyar da bawa. Sai yanzu Allah ne yake wa kansa tasbihi. Subhana sabbaha lillahi ma fi samad. To yanzu shi ya zama Allah, zai yi wa yayi wa kansa tasbihi. Ba Allah zai yi wa tasbihi ba, ya ce subhani subhani, sarki ya tabbata a gare ni, sarki ya tabbata a gare shi, shi Allah ne yanzu, shi Allah ne, inji wa? Inji Ibn Taymiyyah. An fahimta can ko?
Na'am Shek.
Au ma fil jubbati illa Allah, babu ko ya ce maka ba wani abu a cikin alkebbana sai Allah. Wannan fa duka wannan shekara 700 da ya wuce fa wannan Ibnu Taymiya ya rubuto, amma wai mutum ya zo ya raina wa mutum hankali, ya zo ya ce wai yan Tijaniya suna da akidan komai Allah, wai ana bauta wa Shehu Ibrahim, a'a su wayan akwai yan hakika kaza kaza kaza.
Hey.
Mu je gaba, akwai karatu mai yawa, shi yasa na ce maka karatun mu yi shi yau a gurguje.
To, na masha Allah.
Ka fahimci zancen?
Na'am Shek.
To yanzu ya ce to idan mutum ya fado ya shiga cikin wannan halin, fakad ya kulu fi hadhihi hali, hakika zai fada a cikin wayannan halin, anal haqqu, ni Allah, au subhani, ko sarki ya tabbata a gare ni, au ma fil jubbati illa Allah hu, babu komai a alkebba na sai Allah, wa nahu zalika, da irin wayannan maganganun, wa huwa sakranun, ya ce wannan maye ne. Bi wajdil mahabbati, saboda sananin kunan soyayya ne ya sa mutum zai iya ya ce shi Allah ne. Kuma ka ji abin da allazi huwa lazzatun, kaji ka sarki.
Na'am.
Yace allazi huwa lazzatun, wannan shine daɗi wa sururun da farin ciki. Lokacin da bawa yayi fana'i zai iya ya ce shi Allah ne, zai iya ya ce shi yayi wa kansa tasbihi, ya ce maka ba in kana neman Allah maka zo, Allah yana cikin alkebbansa. Da irin wayannan zantuttukan ya ce to wannan ba wani abu ba ne, sananin kunan soyayya ne yasa ya faɗi haka. Saboda haka wannan lazzatu jin daɗi ne, wa sururun kuma farin ciki ne.
Wato ya yi girman da zai iya sa Allah cikin shi, ba shi yana cikin Allah ba.
To Ba a'a, ba ma ba ya sa shi cikin alkebba fa.
Eh, magana.
Ba har ya sa shi cikin alkebba. Har ya sa Allah a cikin alkebba. To yanzu mu je Majmu'ul Fatawa juzu'i 10, akwai maganganun da sun fi haka. Mutum zai iya ya sha giya, zai iya ya yi zina, duk wannan ba laifi ba ne.
Allahu akbar.
Eh malam, karatu akwai fa.
Mutum zai iya ya sha shayi kamun ka shiga cikin nan.
Eh.
Akwai wani time in aka kai nan ga ina son yi ma dan anti ya sunan shi na adalci. Akwai lokacin da na kira shi na ce, "Dan anti, an turo mini hoto wasu jiranka sun sa ya gabansu. Shi yasa muna son ka zo ka yi mana bayani ya haka ya faru. Me yasa kuke karantar da yara, kuke koya musu shan giya?" Wallahi ya tambaye ni magana ɗaya, shi jiki na ya sanyi. Ya ce mini, "Sarki, in ka kira ni ka ce mini in zo in yi program, wallahi zan zo, ba zan kiya maka ba. Amma program nan da ka bijiro mini ka ce ana shan giya, to sarki zaki, tsakaninka da Allah da Annabi, ni dan an taba ganin na sha giya?" Shi jiki. Shi ce, ko ka taba ganin gani nan ina zaune kaman kan da ake cewa wai wane na karantar da wane je danne matan wanda sauransu, sarki zaki, kun taba gani na ni dan anti ina danne matan wani? Wallahi kaga shai na shiru. To kaga shi dan anti bai rubuta cewa ka iya ka sha giya ko menene ba. To amma ga guman da ake yi masa.
Kwarai.
Kuma magana ɗaya, kalma ɗaya kawai ya min shi na wanke kaina. To gashi nan ka ce Sheikh Ibn Taymiyyah ya rubuta cewa za ka iya ka sha giya. To kaga nan ɗan anti bai kamata a tugume shi ba kenan saboda bai rubuta ba.
Bai rubuta ba. Kuma gashi ya kare kansa. Kaga Ko da almajiransa suna yi.
Kuma ya kare.
Ka gane? To shi ya ce bai yayi, kaga yanzu sai ka bar shi da Allah.
Wallahi abin da ya gaya mini kenan. Wallahi.
Yawwa, sai ka bar shi da, ka gane ko? Ai duk da mu ma din muna da mun ga wasu fotunansa yana tare da mata da waye waye, za a gan shi duk wayannan din an gani. Ka gane ko? To amma kaga in akwai wanda zai iya ya ba da shaidan cewa yana zina da matan wani, kaga wannan an shiga wani abu ba wanda ba shi ba.
Sosai.
Amma a zahiri din ai almajiransa din ana ganin su da abunan da giya din da sauransu, wanda suna canjin matan juna da waye waye nan duka an sha ba da labari.
Na'am, na'am.
An bayan zancen ko? Amma kaga ba za ka iya ka tabbatar ba tun da baka gani ba.
Ni ba, haka ne.
Yawa, to amma kaga wannan shi ya ɗauki alkalami ya rubuta da hannunsa cewa mutum zai iya ya fada wa kaba'irori, yayi zunubai, za a ɗauke kai a kansa saboda baya cikin hayyacinsa. Zai iya ya bar wajibi, ma'ana zai iya ya bar sallah, ya bar azumi, ya ko mu zo kan karatu.
Na'am shek. Masha Allah.
A juzu'i na 10 Ibnu Taymiyya ya ce, kala Shaykhul Islam, Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya ya ce alfana'u, abin da ake cewa fana'i, ma'ana fana'i nan ya sarki zaki shine mutum ya kare wanto bayya gani bayya ji. Kamar fana'i nan malamai suna kwatanta shi kamar ruwa ne, ka ɗauka ka sa shi fridge, me zai zama? Freezer. In ka ɗauki ruwa ka sa freezer, me zai zama?
Zai kankara.
Zai zama
Zai zama kankara.
Zai zama kankara. To idan yayi kankara kamar awa 1 2 a rana, me zai sake zama? Zai zama ruwan sanada ai ko?
Eh, zai zama ruwan sanada an ka Eh, haka.
Ko ba haka ba? Yawa. To saboda haka shine fana'i, lokacin da ruwan aka shiga, to yanzu ya je ya daskare ne freezer, shine yayi fana'i. To in ka sake dawo da shi zai yi bakai ya zama ruwan sanada. To shine fana'i din, mutum zai iya yi fana'i ya kare, ka gane ko? A ce ba shi, to shine ma'anan fana'i din. To sai ya ce alfana'u allazi yujadu fi kalami sufiyya, wanda ake samun su a cikin zantuttukan sufaye, yufassaru bi salasati umurin, ana fassara shi da abubuwa guda uku. Kaga abin da zai baka mamaki din, kaga tun zamanin su Ibnu Taymiyya, tun kafin Ibnu Taymiyya a duniya akwai sufaye, akwai sufaye.
Na'am. Na'am.
Saboda haka akwai sufaye. Saboda haka shine Ibn Taymiyya ya ce alfana'u, abin da ake cewa fana'u allazi yujadu fi kalami sufiya yufassaru bi salasati umurin, ana fassara shi da al'amura guda uku. Ahaduhuma, ɗayan su, fana'ul qalbi, fana'in zuciya, an iradati masu yiwar rabbi, daga barin nufin wani Ubangiji, wa tawakkulu alaihi, dogoro da Allah, wa ibadatuhu, da ibadar Allah, wa ma yatba'u zalika, da abin da yake biye da haka, fa haza haqqun sahihun, wannan fana'i ce ta gaskiya, sahihun, kuma ingantaccen fana'i, inji Ibnu Taymiyya. Wa huwa mahadul ma'a tauhidi, wannan shine ce sansan matauhidi, in ma baka san wannan fana'in ba. Yace wa huwa mahadu tauhidi, wannan shine sansan sarkakakken tauhidi, shine sansan tauhidi. Wa ikhlasi, shine ikhlasi sarkakakken tauhidi.
To shine
Wa huwa fil haqiqati, wannan a cikin hakika ibadatul kalbi, shi al hakikan nan ibada ce ta zuciya, ba sallah ba ne, ba azumi ba ne, ba zakka ba ne, ba haji ba ne. Wannan ita lamarin fana'i baka'i. To lamarin hakika ibada ce ta zuciya, ba ibada ce ta gabobi ba. An fahimci zancen ko?
Na'am.
Wa tawakkuluhu, dogoro da shi, wasti'anatuhu, da neman taimakonsa, wa ta'alluhu, da sananin bautansa, wa inabatahu, wa tawajjuhu ila Allah wahdahu la sharika lahu, da fuskantar Ubangiji shi kadai wanda ba shi da abokin tarayya. Wa ma yatba'u zalika, da abun da yake biye da haka, min al ma'arifi, Daga cikin sanayya, wal ahwali, da halayya. Walaysa li ahadin huruju an haza, ba wanda zai fita daga wannan. Wa haza huwa qalbun salimun, wannan shine zuciya kubutacciya.
Allahu akbar.
Wannan shine zuciya kubutacciya.
In karatun da suna littafin da page yake so yake buƙata.
Eh, wannan a me sunan shi, a Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiyya, juzu'i na 10, shafi na 327.
Masha Allah. To bawan Allah, kaji. Na bismillah shek.
Ka ji ko? Sai aha, sai Shaykhul Islam ya sake cewa allazi qala Allahu fihi, wanda Allah subhanahu wataala yana faɗa, illa man atallaha bi qalbin salim. To shi fana'in nan shine wanda Allah yake cewa illa man atallaha bi qalbin salim, sai dai wanda ya zake wa Allah da zuciya kubutacciya. To shi a ilmun hakikan nan, to shine ilmun zuciya, shine kuɓutar zuciya. Wa huwa salamatul kalbi, shine kuɓutar zuciya anil itiqadatil fasidati, daga itiqad na batattu, ba na daga akidoji batattu, wal iradatil fasidati, da nufi nufi batattu, wa ma yatubau zalika, da abin da yake fiye da wannan. Wannan shine ainihin sansan tauhidi. To a irin wannan fana'in ne idan ya gangara, wannan yanzu yana cikin a bayani ne na fana'i. Fana'in ya raba shi kashi uku, na gaya maka. Yanzu wannan a cikin fana'i na farkon ne. To idan ya zo na fana'i na ciki, to idan mutum ya zo ya yi fana'i, ya kare a cikin Allah, wa fi hazal fana'i, a cikin wannan fana'i ne, kad ya kulu, mutum kaji yana cewa anal haqqu. Maganan da aka yi a juzu'i na biyu shine aka sake dawo da shi a juzu'i 10, dan ka gane wannan akidarsa ce tabbatacce fil azal. Ya maimaita maganganu na a gurare da dama, a wasu littafi ma ba Majmu'ul Fatawa ba ma, irin su Al'ubudiyya ya faɗa, ya rubuta da hannunsa. Ya ce wa fi hazal fana'i, a cikin wannan fana'in ne, kada ya kulu, sai ka ji mutum yana cewa anal haqqu, ni ne Allah, au subhani, ko sarki ya tabbata a gare ni, au ma fil jubbati illa Allah, ko mutum ya ce babu komai a alkebba na sai Allah. In kana neman Allah na, kar ka je al'arshi, ka zo yana cikin alkebba na, in ji Ibnu Taymiyya. Mutum zai iya ya ce haka daidai ne. To kai da kace Allah yana zaune a al'arshi, to ga wani ya ce Allah ma a cikin alkebbansa yake, in ji Ibnu Taymiyya. Ɗan Taymiyya Arrami wanda baya laifi. Iza faniya, idan yayi fana'i a cikin Allah, to zai iya ya ce shi Allah ne, zai iya yi wa kansa tasbihi, zai iya ya ce Allah yana cikin alkebbana, ba wani abu a cikin alkebbana sai Allah. Iza faniya, idan yayi fana'i, bi mashhudihi, da abin halartowansa, an shuhudihi, ga barin halartowansa, wa bi mawjudihi, daga abin samuwansa, an wujudihi, ga barin samuwansa, wa bi mazkurihi, ga barin abin ambatonsa, an zikihi, ga barin ambatonsa. Ma'ana yayi fana'i, babu bambanci tsakanin mai shi da mai ambaton, babu bambanci tsakanin wanda ya samar da shi da samuwansa, babu bambanci tsakanin abin ambatonsa da zikirinsa, wa bi ma'arufihi, barin daga abin sanayyarsa, an irfanihi, ga barin saninsa. Kama ya hakuna, kamar yadda ake hakaitowa, anna rajulan, wani mutum, kana mustagrikan fil mahabbatil ahal, ya riga ya dulme a cikin soyayyan wani, fa waqa al mahabubu fil yammi, sai shi wannan wanda ake so ya fada wa cikin koki. Fa alkal ahar nafsahu, shi wannan wanda yake so, wannan mutumin, shi ma kawai ya jefa kansa cikin kokin, halfahu, a bayansa. Kala ya ce, mallazi aukaka, me bawan Allah ya jefa ka cikin kogi, halfi, a bayana, da na fada na ga kai ma ka fada, me yasa ka fado? Fa kala, sai ya ce, gibtu bika, na faku ne ga gare ka, anni, ga samuwa na. Ni yanzu ba ni ba samamme ba ne, ni bana ne yanzu, na riga na faku, na shiga cikin ka, na zama kai, kai ka zama ni. Saboda haka shasa kawai da ka faɗi, yanzu trailer in ya fado kogi, bayan zai saya ne? Ba baya da kan trailer da bayan ba duk ɗaya ba ne? To saboda haka da ya fada a kogi, to sai na ji ɓangare na ne ya fada, sai aka sha sa ni ma na biyo ka, ba wai ni ne na jefa kaina ba. Yawwa, ka fahimta ko? Fa zannantu, sai na zata lokacin da ka fada ruwan nan, annaka, kaidin annini ne. Lokacin da ka fada ruwan nan, kawai sai na zaci kai ni ne. Wa fi misli hazal makami, a cikin wayan nan, a cikin irin wannan makamin ne, Kaga kaji ashe makami ne ma ake kaiwa ka gane cewa ka faɗa, to makami ne. To a irin wannan matsayi din ya kau sukuru, sai Ibnu Taymiyyah sai zai abin nan, maye zai faɗo wa mutum, allazi yuskitul tamyiza, wanda rarrabewa zai sauka daga kansa, ba zai iya ya rarrabe komai ba, ba zai iya ya gane fari da baki ba, ba zai iya ya gane matansa da gaba ɗaya, rarrabewa zai faɗi daga garinsa. Ma wujudil halawatil imani, tare da samun ɗanɗanon imani. Lokacin da mutum ya shiga wannan halin da zai iya ce shi Allah ne, to ya samu ɗanɗano ne, zaki na imani. Ya samu zakin imani. Kama ya hasulu bisukuri hamrin, kamar yadda yake faruwa idan mutum ya sha giya. Kasar mutum, idan mutum ya sha giya, ba za ka ji ba kamar duk duniyan nan ba mai arziki irinsa. Yana jin daɗi, ko ba haka ba? Ka gane ko? Yawwa, hankalinsa a kwance, zai ce maka ma shine shugaban kasa. Ya riga ya sha giya, ko ba haka ba? To shi ma wanda ya yi fana'in nan, a wannan lokacin ya samu zaki na imani. Saboda haka zai iya ya ce shi Allah ne, zai iya ya ce Allah yana jikin rigansa. Wasu kuri ashiki suwari, da kuma maye mai son fotuna. Wa kazalika, haka nan kad yahsulu fana'u bi hali haufin aw raja'in. Wannan fana'in nan haka yana tabbata a halin tsoro. Idan mutum ya shiga tsoro ma fana'i yana zuwa masa. Aw raja'in, ko kuma wajen ƙauna, to shi ma nan fana'i zai iya ya same shi. An fahimci zancen? Ma'ana ko mutum tsoro ya kama shi, zai iya yayi fana'i, abin da inda lokacin hayyacinsa ne ba zai iya yayi ba, zai same shi. Yanzu misali, idan wuta ya tashi a gidan mutum, ba za gani ba mace in akwai ɗanta a ciki zai ya gudu ya shiga duk da wutan, ko su mutu tare ba ruwansa. To wannan lokacin fana'i ta yi, inda tana cikin hayyacinta ayin ta ga wuta gudu za ta yi. To saboda haka aw raja'in, ko kuma wajen ƙauna, kama ya hasulu bi halil hubbi, kamar yana tabbatuwa a halin soyayya. Fa yaghibul qalbu, sai zuciya ta faku, an shuhudi ba'dil haqa'iqi, daga halartar sashin haqa'iqi, ma'ana haqa'iq, mana a lokacin ba zai iya ya gane wannan waya ba, ba zai iya ya gane wannan matarsa ba, ba zai iya ya gane rana ko dare ake ciki ba. Saboda haka ba zai iya sanin komai ba idan zuciyarsa ta faku ga masoyinsa. Wa yasduru minhu, sai ka ji qaulun aw amalun min jinsil umuri sukara, sai ka ga al'amura sun bujuro masa na zantuttuka ko na aiki, min jinsil umuri sukara, daga jinsin al'amuran masu maye. Idan mutum ya shiga fana'i, sai ka ga yana yin abin da me wanda ya sha giya yana yi. Idan mutum ya yi fana'i, sai gani ya abin da idan mutum yana cikin hayyacinsa ba zai yi ba, to ya bujuro masa, sai ka ji yana yi. Wahiya shafahat, shine a larabcin, a istilahi na sufaye, irin wannan ana ce masa shafahat. Ka gane ko? Ma'ana shafahat, zancen da idan kana cikin hayyacinka ba za ka faɗa ba. Shafahat, abin da in kana cikin hayyacinka ba za ka aikata shi ba, shi ake cewa, sufaye suke cewa shafahat. To shi yasa a wannan lokacin sai gani idan mutum ya shiga irin wannan halin, to shine ake cewa wahiya shafahatu ba'dil mashayihi, shine shafahat na sashin shaihinai. Sai gani wani shehi ya faɗi wani magana, to a wannan lokacin yana cikin wani hali ne. In ji waye? In ji Ibnu Taymiya. To kamar me suke cewa? Sai ya kawo misali, ya ce ka kauli ba'dihim, kamar faɗin sashin su, ansibu haimati, eh? Ansibu haimati ala jahannama wa nahwi zalika min al aqwali wal a'mali al mukhalifati lishar'i. Sai ka ji mutum ya ce na kafa haima na, ma'ana tanti na, ma'ana rumfana a cikin jahannamu. In mutum ya shiga ni fa na je na kafa rumfana a cikin jahannamu. To sai gani mutum wannan shine ke shafahat din. Sai mutum ka gani ya faɗi irin wannan maganganun. Wa gairu zalika, da wasu wayannan din. Wa nahwi zalika, da wasu irin wayannan zantuttukan, minal akwali, daga irin wayannan zantuttukan, wal a'mali, da ayyuka, gairu ma'asumin. Wal amalil mukhalifati lishar'i. Yawa, sai ya ce Ka kauli ba'dihim, kamar faɗin sashin su, ansibu haimati ala jahannama, zan kafa rumfana a cikin jahannama, wa nawi zalika min al aqwali wal amali, da wasu irin wayannan zantuttukan da ayyuka al mukhalifati li shar'i, wanda ya saba wa shari'a. Sai ka gani zantuttukan da ya saba wa shari'a suna fita a bakinsa. Sai gani ayyukan da ya saba wa shari'a yana aikatawa. Wa kar yakunu sahibu ha gairu ma'sumin. To amma fa wanda yayi wannan din ba bai yi laifi ba.
To.
Wanda ka gane ko?
Na'am.
Wanda zantuttukan da ya saba wa shari'a zai fita a bakinsa. Zai aikata abin da ya saba wa shari'a in ya shiga wannan halin, amma gairu ma'asumin, amma sahibu wa gairu ma'asumin, wanda ya fada cikin wannan halin, wanda ya fada ya ce ba mai laifi ba ne, inji Ibnu Taymiyya. An fahimta can? To mu je karatu. Wa in lam yakun fayashbihu hadha babu amra خفراء العدو ومن يعين كافرا أو ظالما بحال ويزعم أنه مغلوب عليه ويحكم على هؤلاء أن أحدهم إذا زال عقله بسبب غير محرم فلا جناح عليهم فيما يصدر عنهم من الأقوال والأفعال المحرمة بخلاف ما إذا كان سبب زوال العقل والغلبة أمرا محرما. Saboda haka ya ce wannan kamar al'amari ne na masu gadin makiya, masu kamar masu gadin fursunoni ko kuma masu taimakon kafirai ko azzalimai a cikin wani hali. Wa yaz'amu annahu maghlubun, yana takaman cewa shi an rinjaye shi. Wa yakumu ala haula'i, ana hukunci akan wayannan mutanen da suka shiga hali, suka faɗi zantutukan da ya saba wa shari'a ko suka aikata abin da ya saba wa shari'a. To wa yahkumu ala haula'i, ana hukunci akan wayannan, anna ahaduhum, idan ɗayansu, iza zala aqluhu, idan hankalinsa ya gushe, bi sababi gairi mahrumin muharramin, da sababi wanda ba haramtacce ba, ba giya ya sa ba, ba solution ya sha ba, ba wiwi ya sha ba, ba koken ya sha ba, a'a, fana'i ne ya shiga, hankalinsa ya juye, to fala junaha alaihim, duk abin da suka aikata a cikin wannan fana'in, ko giya suka sha ba su yi laifi ba, ko matan mutum suka taka ba su yi laifi ba, ko sallah suka bari ba su yi laifi ba.
Ko matan mutum suka taka ba su yi laifi ba.
A to ai baka ji abu na gaba. Fala junaha alaihim, ba su da laifi fima yasduru anhum min al aqwali wal afali. Ai ba in ma baka gane ba, a gaba zai fito maka da maganan karara.
To.
Ka fahimci zancen ko? Fala junaha alaihim, babu laifi a tare da su, fi ma yasduru anhum, abin da zai gangaro musu, min al aqwali, na zantuttuka wanda ya saba a shari'a da za su faɗa, wal af'ali al muharramati, kaji ba, wal af'ali al Muharram, da ayyuka haramtattu da za su yi, da zantuttuka haramtattu da za su yi, ka gane ko? Fala juna alaihim, ba su da laifi, bihilafin, sabanin ma iza kana sababu zawali akli wal galabati amran muharraman, amma sabanin abin da ya juya hankalin shi din da dalilin ma iza kana sababu zawali akli wal galabati amran muharraman, abin da ya gusar da hankalinsa ne in ta hanyar haramun ne, ma'ana in giya ya sha, in koken ya sha, in gulda ya sha, in sita ya sha, hankalinsa ya kau, ya je ya faɗi abin da ba daidai ba, ko ya je ya sha zina, ko ya yi zina ko wani abu, to wannan shi akwai zunubi. Amma in ba giya ya sha ba, in ba koken ya sha ba, ya fana'i ne ya shiga, ya je aikata haramtattun abubuwa wanda Allah ya haramta su, in ya aikata, to fala junaha alaihim, ba su da laifi, in ji Ibn Taymiyyah al-Harra'i a cikin Majmu'ul Fatawa, juzu'i na 10, shafi na 327.
Juz'i na 10, shafi na 20 ko da bakwai.
Ɗari uku da an fahimta ko? To wa haza, wannan zantuttuka, kama kulna fi uqala'il majanina, kamar yadda muka faɗa a cikin masu hankalin mahaukata. Su wayannan a ‘yan fana'i, ‘yan hakikan, su mahaukata ne amma masu hankali. Kama kulna, kamar yadda muka faɗa, uqala'il majanin, wayannan masu hankalin mahaukata, wal mulahina allazina sara zalika lahum makaman, wannan ya kasance shine makamin su.
In sun yi fana'i su za su iya su yi komai. In suka yi fana'i za su iya su bar komai, za su iya su aikata komai, za su iya su, ya ce wannan matsayin su ne su wayannan. Kamar mahaukatan masu hankali ne. Makamin da'ima suna da makami na dindindin a wajen Allah su wayannan. Kama annahu ya aridu li haula'i fi ba'd al-awqati, kamar yadda yake bujurowa wayannan mutane a sashin wasu lokuta za su iya su yi duk abin da suka kamanta. Kama kala ba'dul ulama'i, kamar yadda sashin malamai suka faɗa zalika fi man zala akluhu, duk mutumin da, to an zo wajen. Ibn Taymiyyah yanzu zai fito da karatun karara, duk in baka gane kwatance kwatancen ba, yanzu zai fito da karatun karara dan ka gane. Ga ɗan anci na farko shekara 700 da ya wuce. Ka fahimci zancen ko? Kama kana ba'dul ulama'i, kamar yadda sashin malamai suka faɗa zalika wannan zancen fi man zala akluhu, wanda hankalinsa ya gushe yayi fana'i, hatta taraka shay'an minal wajibati, hatta ya bar wani abu a cikin wajibabbu. Me wajibabbu? Sallah, azumi, zakka, hajji. Ba su ne wajibabbu ba?
Na'am.
Hatta taraka shay'an, hatta yayi fana'i ya bar sallah, yayi fana'i ya bar azumi, yayi fana'i ya bar duk wayannan wajibabbun. Ka gane ko? In kana zawaluhu, idan ya kasance gushewar hankalinsa din bi sababi gairi muharramin, ba sababin haramtacce ba ne, ba giya ya sha ba, ba koken ya sha ba, misli igma'in, kamar kwatankwacin mutumin da ya yi suma bi maradin saboda rashin lafiya, au uskiya mukurahan, ko aka shayar da shi giya da ƙarfi. Mutumin da ya suma saboda cuta, saboda rashin lafiya, kaga wannan in ya bar sallah ba shi da laifi, in ya bar azumi ba shi da laifi. Ka fahimta ko? Yace to kwatankwacin su ne, matsayin su ɗaya da wanda suka yi fana'i, ko kuma wanda aka kama shi da ƙarfin tuwo aka shayar da shi giya, bayan ya sha giya ya bugu, ya je ya bar sallah ko ya bar azumi, kaga shi ma Allah ba zai kama shi da laifi ba. To ya ce kwatankwacin wanda yayi fana'i, ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zakka, shi ma ba shi da laifin komai, inji Ibnu Taymiyyah al-Harra'i. An fahimci zancen? Fala isma alaihi, kaji, au uskiya mukrahan shay'an yuzilu aklahu, aka danne shi aka sa masa giya, ko kuma su ma yayi, to fala isma alaihi, ba shi da laifi, inji Ibnu Taymiyyah, ko ya bar sallah ko ya bar azumi, in dai fana'i yayi to ba shi da laifi. Wa in zala, amma to kaji yanzu, wa in zala, idan hankalinsa ya gushe ne, bi shurbil khamri, giya ya sha, kaga yanzu ya fito maka da karatun fili ka gane. Eh, shasa tun da su nake ba da misalin, kaga ba ni nake ba da misalin ba, ba shi ya faɗa ba. To yanzu ya fito da bakinsa ya faɗa. Wa in zala, idan hankalinsa ya gushe, bi shurbil hamri, da shan giya, wa nawi zalika, da wasu kasa abin da yake juya hankali ai suna nan da yawa, akwai gulda, akwai cocaine, akwai wiwi, ko ba haka ba?
Na'am.
Shine ma'ana wa nahwi zalika, da wayansu irin abubuwa na maye masu gusar da hankali, minal ahwali, daga cikin halayya almuharramati, haramtattu, asima bitarkil wajibi, to a nan zai yi laifi daga barin wajibi. In giya ya sha ya bar wajibi, to yayi laifi. In giya ya sha ya bar sallah, yayi laifi. In giya ya sha ya bar azumi, yayi laifi. Amma in fana'i ne yayi ya bar sallah, to ba shi da laifi. In suma yayi ya bar sallah, ba shi da laifi. Idan aka danna shi da ƙarfin tuwo aka ba shi giya ya sha, hankalinsa ya fita, ya bar sallah, ba shi da laifi. Amma idan mutum ya je ya sha giya ko solution ko cocaine ko wani a duk abin da zai juya hankalinsa, ya bar sallah, ya bar abubuwa wajibabbu, to yana da laifi wannan. Asima bitarkil wajibi. Wa kazalika amru fi fi'lil muharramati. Haka nan idan mutum ya yi fana'i, ya je ya aikata haramtattun abubuwa, ya je ya sha giya, ko ya danna matan wani, ko ya yi duk abin, ko ya kashe mutum, duk abin da ya yi a cikin wannan fana'in, shi ma ba shi da laifi. An fahimci zancen?
Na'am.
To sai Ibnu Taymiyyah ya sake cewa wa kama annahu la junaha alaihim, kamar yadda muka faɗa cewa wanda ya yi fana'i ya bar sallah, wanda ya yi fana'i ya bar azumi, wanda ya yi fana'i ya sha giya, wanda ya yi fana'i ya yi zina, muka ce ba su da laifi. To fala ya juzu al-iktida'u bihim. Kai da baka yi fana'i ba, ka fahimci zancen ko?
Na'am.
To haramun ne ka yi koyi da wanda ya yi fana'i, ya yi zina, ya sha giya, don kai kana cikin hayyacinka. Ana fahimtar karatu?
Na'am, Sheikh.
Yawa, wanda shi ba fana'i yayi ba, kar ka ce ma'ana abu da yake Ibnu Taymiyya yake sa, dan yanzu kaga wani yayi fana'i, ya je ya sha giya ko ya taba mata, ka ce kai da baka yi fana'i ba kai ma zaka je ka aikata irin wannan. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce to fala ya juzu, bai inganta ba, al-iktida'u bihim, mutum yayi koyi da shi, wala hamlu kalamihim, ko kuma ɗaukan zancen su, wa fi'alihim, da ayyukansu, ala sihhati, a bisa inganci. Bal hum fi hassatin, wayannan wasu kebantattun mutane ne, misulu ghafilin, kwatankwacin wanda ya rafkana, wa majnunin, ko kuma mahaukaci, fi taqalufi, a cikin takallufi na zahirati, na shari'a. Wayannan kamar mutumin da bai kai shari'a bai hau kansa ba.
Na'am.
Shine takallufi zahiri, wanda shari'a bai kai kansa ba. In yayi zina akwai yana da laifi? In ya sha giya yana da laifi?
Ah.
Kaga shari'a ma shi bai hau kansa ba balle a rubuta masa. To kwatankwacin wanda yayi fana'i, yayi wannan din, to kwatankwacin wanda ya manta abu ne, kwatankwacin mahaukaci ne, kwatankwacin wanda shari'a bai hau kansa ba ne. Wakala fihim, a wani ya faɗa a cikinsu, ba'dul ulama'i, sashin malamai ya faɗi a kansu, ha'ula'i, wayannan mutane wanda suka yi fana'i, suka bar sallah, suka bar azumi, ko suka yi haramtaccen abu, qaumun, wasu jama'a ne, atahumullahu uqulan, Allah ya ba su hankula, wa ahwalan, da wasu halayya, fasalaba uqulakum, sai aka yi salbun hankalinsu, wa taraka ahwaluhum, sai aka bar halayyarsu, wa askata ma farada, sai ya faɗi abin da aka faralta musu dun, sai ya faɗi a kansu, bima salaba, saboda abin da aka cire a tare da su. Wannan gurin akwai muhimmanci sosai mutane su fahimta. Wasu malamai, inji Ibn Taymiyya, wa kana fihim ba'dhu, wasu malamai sun yi magana akan wayannan masu fana'in. Haulai, wayannan mutanen fa, qaumun, wasu jama'a ne, aqahumullahu uqulan, Allah ya ba su hankula, ya ba su halayya, amma da ya ba su halayya, fa salaba uqulakum, a lokacin da suka shiga halin, Allah ya zare hankalinsu, wa taraka ahwal, amma sai aka bar halayyan, amma hankalinsu ya riga ya gushe, amma halin sai aka bar su. Wa saqata ma farada, to sai duk abin da aka faralta musu na sallah, na azumi, na zakka, na aikin hajji, sai ta faɗi a kansu. In ji Ibn Taymiyyah, ce wasu malamai ne suka faɗi haka, ya ƙarfafa zancen da haka. Wali haza, ka ji wannan zancen. Wali haza, saboda haka ne, ittafaqal arifuna, arifan duk duniya sun yi ittifaki, ala anna halal baka'i, sani cewa hali na baka'i afdalu min zalika, halin baka'i yafi halin fana'i. Wannan arifai duk sun tabbatar da haka. Shi yasa ake so idan ka yi fana'i to ka dawo ka sake baka'i ka tafi.
Na'am.
To saboda haka arifai duk sun tabbatar, ya ce ittafaka, an yi ittifaki, arifai sun ce to halin baka'i ya fi halin fana'i min zalika. Wa huwa shuhudul haqa'iqi, shine halartar haƙoƙi, bi ishadil haqi, da halartar Allah, kama kala Allah ta'ala fi ma rawa anhu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah yanzu yana so ya tabbatar maka shi wannan ma'arifa da fana'i yana nan, sai ya kawo hadisin manzon Allah. Ana fahimtar zancen?
Eh, shai mun samu awa 1 da minti 15 kenan.
To yanzu mu ma karatu ma ya zo ƙarshe.
To, masha Allah. Na'am.
Yace to an ruwaito hadisi daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la udiyannahu wa la in ista'azani la u'izannahu fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtishu wa bi yamshi wa fi riwayatin wa bi yantiqu wa bi yaqilu.
Wannan hadisi ne. Hadisul kudusi.
Na'am.
Manzo Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili. Bawa na bai gushe ba yana kusanta da na filfilu, yana yawan sallah, yana yawan auradai, yana yawan na filfilu, hatta uhibbahu, hatta in so shi, inji Allah. Fa iza ahabbtuhu, idan na so wannan bawan nawa, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, zan zamo jinsa. Allah ya ce ni zan zamo jinsa, allazi yasma'u bihi, wanda yake ji da shi. Wa basarahu, zan zama ganinsa, allazi yubsiru bihi, wanda yake gani da shi. Wa yadahu allati yabtishu biha, zan zamanto hannunsa wanda yake taba abu da shi. Wa rijlahu allati yamshi biha, zan zama kafafuwansa wanda yake tafiya da shi.
Na'am.
Wala in sa'alani, idan ya roke ni, la udiyannahu, zan bashi duk abin da ya roke ni. Wala in ista'azani, idan ya nemi sari da ni, la uizannahu, zan kiyaye shi. Suka kaji wani abin da ya faɗa nan.
Na'am.
To shi wannan bawan nawa in ya zama haka, fa bi yasma'u, da ni yake ji, in ji Allah. Fa bi, da ni yake ji. Wa bi yubsiru, da ni yake gani. Wa bi yabdishu, da ni yake danka. Wa bi yamshi, da ni yake tafiya. Wa bi yandiku, da ni yake har zance. Wa bi ya'kilu, da ni yake hankalta.
Mm.
Fai kaji wannan hadisi. Da ni yake gani, da ni yake ji, da ni yake tabawa, da ni yake tafiya, da ni yake magana, da ni yake hankalta.
Mm.
To ga sai Ibn Taymiyya kara wani magana akai. Fa iza sami'a bil haqqi, in dai ya ji daga Allah, wa ra'a bihi, ya ga daga Allah.
Na'am. Mm.
Sai Ibn Taymiyya ya ce kai, sami'a amra ala ma huwa alaihi.
Ya zo.
Wallahi zai ji al'amari a yadda yake.
Na'am.
Kaji ko? Wa shahidal hakka, ya ce zai ga Allah ala ma huwa alaihi, a yadda yake. Wa ammatu ma tajiduhu fi kutubil asikhahi sufiyya misal hal. To wannan mun zo ƙarshen kenan. Ta aji na ƙarshe, ta aji na ƙarshe wannan hadisi din. Eh?
Na'am.
Al-hadratul anbiya wa siddiqina wa qad zakara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hakika annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambaci wannan hadisi kismaini, kashi biyu, fi hadisi allazi rawahu Bukhari fi sahihihi, a cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito shi a cikin sahihinsa, an Abi Hurairah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam kala yaqulu Allahu man adali waliyan faqad barazani bil muharabati wa ma taqarraba ilayya abdi bimisli ada'in maftaraftuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtishu wa bi yamshi wala in sa'alani la utiyannahu wala in ista'azani la uizannahu wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an qabdi nafsi abdil mu'min yakrahu al mauta wa akrahu musa'atahu. An fahimci zancen?
Na'am.
To mun zo ƙarshe. Nan kuma ta'addi ne zan yi. Lawan Triumph,
To. Eh.
Lawan Triumph ya ce akwai hadisin da a cikin al'uqudu durriya ya ce alhadisu allazi la ya'rifuhu Ibnu Taymiyya falaysa bi hadisin.
Eh.
Duk hadisin da Ibnu Taymiyya bai san shi ba, inji Ibnu Abdul Hadi a cikin al'uqudu durriya, duk hadisin da Ibnu Taymiyya bai san shi ba, ya ce falaysa biya, ya ce wannan ba hadisi ba ne.
Eh.
Duk hadisin duniya Ibnu Taymiyya ya san da shi. Saboda haka wai hadisi ne aka ɗauka aka kawo Ibnu Taymiyya, aka ce Ibnu Taymiyya bai san da wannan hadisin ba, to ku aje shi a gefe, ba hadisi ba ne, zancen wani kato ne. Kai, mutane na sun raina mutane hankali ba. Wai Ibnu Taymiyya fa duk hadisin duniya fa.
Mm.
Kadiba duk irin kusanci da Sayyidina Abubakar yake da manzon Allah fa, hadisan da ya ruwaito fa, hadisan da ya sani tare da manzon Allah fa bai taka kara ya karya ba fa.
Sosai nashi daban na Abu Hurairah daban.
Abu Hurairah kam ai shine number 1.
Eh. Eh, ina nufi
Wai na ai ka ɗauko kololuwa ne.
daban-daban ne.
Shi nashi gaba ɗaya ma ana maganan bai wuce 20 da wani abu zuwa 30 ba. Hadisan da Sayyidina Abubakar aka ci a ya ruwaita ba su da yawa.
Asu Abu Hurairah kam ai su ne number one, irin su Ibnu Umara, irin su Ibnu Abdullah, irin su Nana Aisha, ai su ne number one one. Wayannan su suna kololuwa ne ka ɗauko. Amma yanzu Ibnu Taymiyya yana cewa duk aka ce duk hadisin da Ibnu Taymiyya bai sani ba falaysa bi hadisin. To yanzu ni ma ga ta'addina. Ibnu Taymiyya ya ce wannan hadisin yaqulu Allahu man adali waliyan faqad barazani bil maharabi. Wannan hadisin ya ce Bukhari ne ya ruwaito shi a cikin sahihinsa. Ni kuma dan almajiri dan ƙarami, wannan hadisin ni ban gan shi a cikin Sahihul Bukhari ba.
A kai bincike babu.
A'udhu billahi minash shaitani. Babu lafazin wa bi yamshi wa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtishu. Lafazin Imam Bukhari bai fito da wayan nan ba.
To wato a nemo maka inda aka samu wannan hadisi kenan.
A nemo mun a cikin Buhari, a nemo mun shi a cikin Sahihul Bukhari.
Okay, a cikin Sahihul Bukhari.
Da ya shi wa bi kaza ina, to shi wannan shi nake so a kawo mun.
A cikin Buhari.
A cikin Buhari, dan cewa yayi a cikin Sahihul Bukhari wannan hadisin suke. Wannan ya ce wannan hadisin yake. Gashi nan ya ce fil hadisi allazi rawahu Bukhari fi sahihihi an Abi Hurairata ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi din yana nan, ka gane ko? A faiza ababtuhu kuntu sam'a allazi yasma'u bihi wa basaruhu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. To wannan hadisin zuwa nan akwai a cikin Sahihul Bukhari. Maganan fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtishu ni ban gan shi ba a cikin Sahihul Bukhari. A nemo mun shi a cikin, ka san kwanakin baya akwai wani dan raini waye yana cewa Shehu Ibrahim ya ce hadisin nan ya ce kuntuhu, aka ce a zo a nemi hadisin kuntuhu yake. Wani abu ana ɗauka ne a yi maka gundarin sa. To yanzu ni ma na yi ta'addi, a ina wannan hadisin yake a cikin Sahihul Bukhari? Wannan shine ta'addi na ƙarshe. To magana mu yanzu karatu ya kare.
Masha Allah.
Magana muke yi zai iya bar sallah, mutum ne da laifi. Gashi Ibn Taymiyyah shekara 700 da yan kai da suka wuce ya faɗi wannan magana. Karatu ya kare.
Masha Allah.
Mun tabbatar Ibn Taymiyyah dan hakika ne ko ba mu tabbatar ba?
Wannan tabbas ne. Jama'a, duk abin da shai ya faɗa.
Yawwa, kuma bashin mu na wancan satin fa yana nan, shi ma ƙofa a buɗe yake.
To, alhamdulillah shai
Bashin mu cewa ya ga Allah shi ma yana nan.
Na'am, masha Allah. Jama'a, shai wai wannan tahadin wancan sati yana nan inda Sheikh Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Sa'annan wannan karatu da Sheikh ya karanto yanzu, kowa ya tabbatar ba kitabun ra'asi ba ne. A littafi ne wanda ya sunan shi nan Majmu'ul Fatawa wanda shi ya karanta. Amma saboda yanayin lokaci, lokacin mu ya hararo sosai, za mu ba wa mutane uku dama don Allah, uku don Allah, ba za mu wuce uku ba. Insha Allah sabon sati she mu ba ku dama sosai. Wa alaikas salam. Kola, ya sunan ka daga nake kira?
Sunana Abubakar Sirin Bai, Maulana Shak Sarki Zaki.
Ah, Shak Sirin Bai, kana tare da Maulana Shak Ibrahim Shak Ali Abdurrahman akan wannan layi.
Maulana Imamul Faidati.
Yana jin kai na amsawa.
Allah ya kara mashehi lafiya, kara mashehi tsawon kwana masu albarka.
Amin ya rabbi.
Amin ya rabbi.
Ina ba shehi haƙuri, na ansa nan ba ban kira ba, amma zan kira yau insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Wato Sarki Zaki, a nan wajen abin da nake so in ce.
Eh.
Wato duk karatun da malam yayi, idan mutum ya ji a ransa kitabun ra'asi ne, an bashi littafi, an bashi juzi'i.
Da ko ai sa na maimaita musu wannan ba kitabun ra'asi ba ne.
Ya karanta inda gaske karatun ake yi.
Na'am.
Ba hayaniya a social media ba.
Na'am.
Wannan kenan. Sannan yanzu Sarki Zaki, an gama cewa annabi bai ga Allah ba.
To shine muhimma.
An gama abubuwa daga tatan, an gama maganganu kala kala.
Eh.
Yanzu yau gashi wani ya kalle ya ce wai a cikin alkibban sama Allah yake. Kaga yanzu ba batun da ake alal arshi stawa ba ne, ba wannan batun ake kai ba.
Ba Ba wannan ba mai iraji, wannan ba mai iraji ba ne ma. Na'am, ba mai iraji ba a gida.
To ka gani, ba batun wani zan process na Ar-Rahman alal arshi stawa, a'a, Allah ma yana cikin alkibbarsa.
Ma fi jubbati lillah. Na'am.
Shehu Ibrahim shi ya ce idan qulta Abdullahi sayyidu khalqihi li tansib lahu ma shi'ta la takhtashi al-kufra. Amma duk an manta da matsayin yau da Ibn Taymiyyah ake ganin Ibn Taymiyyah ake iya karewa.
Amma bawa Allah, maganan ka gaskiya ne, maganan shayi na wancan sati ya kamata a dawo da shi.
Yanzu zagin Taymiyyah aka malam ya
Saboda da wani ne ya zo ce Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ya ce ya ga Allah, kaga da wala ga Facebook na hihu hihu.
Yanzu sarki zaki, da aka yi magana akan shan giya.
Amma na shayi yayin shiru.
Yanzu aka ba babin shan giya, aka ga an mana su'ul fahmi.
Eh. Na'am.
Yau Shehu da ya ce sakhirtu bi khamrin min widadika sa'i'i. Na sha giya na soyayyanka Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kaga ba a kawo min widadika ba, sai aka kawo giyar kawai aka ije ake zagi da ita. Yau a cikin maganar malam, kai da kanka ka kawo maganar dan anti ko?
Na'am.
Ka ce ka yi magana da dan anti, an ce kana zina, ya ce ka taba gani? Kuma kaga a musulunci ka taba gani ba, ba ka da shaida cikakku.
Wallahi wallahi haka ya tambaye ni. Wallahi haka ya tambaye ni.
Kaga wani hadi ne za a yi maka na musamman.
Wallahi haka ya tambaye ni. Ka taba gani na sha?
To ka gani, sannan duk abin da ake faɗi yanzu, yau misali sarki zaki.
Wallahi. Na'am.
Yau ba akwai mutanen da su ne a jikinmu suke ja a zage Shehu Ibrahim ba?
Sosai. Ka sani.
Yau su ba a cikin su ne mutanen da suke banna ba? Akwai mutanen da su suna sun yi shiru, sun yarda da duk abin da ake faɗi na sha'anin wilaya da sha'anin karama da waye da waye, wasu kuma su tuska su wara.
Eh. Ka sani wallahi dan anti dan anti na ce mai ga wani almajirinka.
Sun ko babin inkari.
She ce mini, sarki zaki, ka taba ganin shi gabana yana karatu? Ya ce almajirina wala Allah ma ban wallahi wallahi wala Allah ma ban san shi ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi wala Allah ma bai san shi ba.
Yau wato kaga sarki zaki, Allah ma bai kama bawa sai da ikirarinsa.
Na'am.
Kaga yanzu sai ka kawo hujja, ga hotonka na ganka tare da shi, ko na ganka yana karatu, ko na kana majalisi tare da duk, ba ga wannan ba.
Na'am. Eh. Ba ga wannan ba.
Sannan yanzu sarki zaki, in an ma Shehu Ibrahim adalci, misali ka je duk abin da aka gaya wa dan anti yana yi yana yi, shin dan anti ne ya kamata a ɗauko a jingina a yi tasnifin Shehu Ibrahim?
Na'am. Ah, ba ko kowa da
Ai ya kamata a ɗauko irin su Maulana Sheikh Ahmad Ali Al-Fati, a kawo irin su Sharif Ibrahim Sale, a kawo irin su Shehu Dahiru, ga shehinai na barkatai, a kawo su su da su ne almajiransa.
to to me me danganta ina zuwa shayi
Ai yaudaran kai ne ma ka wani duniya ta shi almajirin Shehu Ibrahim ne.
shayi me danganta Shehu Ibrahim da Shehu Ibrahim ba, dan anti da Shehu Ibrahim ma, ga dan anti ma yana gudu almajirin sa, balle Shehu Ibrahim da dan anti. Ga dan anti ma yana gudu almajirin.
Yanzu wajen aibi mutum yana gudan kansa, shi ba almajirinsa ba, kaga ya san ba daidai ba ne ke.
Ah, sosai sosai.
In har za ka gudu mutum saboda ba daidai ba, kaga ai ba wani fa'i da an jingina ma Shehu Ibrahim shan giya ko zina.
Eh. Na'am.
Ba ya faɗi a cikin rubuce-rubucen sa yake ce li ali ala sigar sini uzitu fillahi haqqal izayati wa ramuni bil kufri wat tafassuqi. To duk abin da mutanen zamani za su yi kaga ba zai dame mu ba. Shi yasa na ga wallahi shafin ka sarki zaki ko da bai taɓa mana aiki a faida ba, iya wannan karatun, iya wannan karatun, wallahi ka mana komai, wallahi ka mana komai.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
Malam kuma ba abin da za mu ce masa sai mu ce Allah ya duba gabansa, Allah ya duba bayansa.
Allah ya saka da Amin. Amin. Amin.
Yanzu gashi a cikin littafin Ibn Taymiyyah ne ko littafin Ibn Kathir ne aka kawo hadisin Buhari, an cire ko in ce an ƙara wasu abu a cikin hadisin Buhari. Ai ba a duniya aka faɗi, bancin da aka faɗi a duniya a ilmance aka faɗi, sai mutum ya je buɗe Buhari kuma ya buɗe bayanin Ibn Taymiyyah sai ya ɗauko.
Oh.
Gaskiya ne.
Eh, to, mun lost ɗinsa. Next caller, kana da dama kai ma min.
Kana ji ko sarki zaki?
Oh, mun lost ɗinsa. Salamu alaikum. Next caller, salamu alaikum. Caller, cire kan mute. Salamu alaikum. Okay, bari mu ba na WhatsApp dama. Kai ka zama na ƙarshe. Aha, to kai na TikTok. Eh, salamu alaikum.
Sarki Ado.
Ah, ya kuri, kai ka zama.
Fati,
Caller na TikTok, salamu alaikum. Ya riga ka dadewa.
Masha Allah.
Caller na TikTok, salamu alaikum.
kuna da earpiece ne? Earpiece.
Muna amsa, kana tare da Shak Ali akan wannan layi.
Wannan.
Masha Allah, mun gode, mun gode, ba ma jin ka da kyau, bari mu aje ka. Assalamu alaikum, caller kan WhatsApp.
Sarki zaki.
Na'am, caller, sunan ka da inda yake kira? To, masha Allah, Malam Muhammad Sani, kana tare da Shak Ali akan wannan layi.
Sarki zaki, zan fara daga wallahi sarki na zaki da har na shirya tsammanin anya na samu kusan shekara 2 ina biya shafin nan, na kira, na kira. Har na ma fara kula na ɗauka ma iya wanda aka sa za a ɗauka su ake ɗauka ne.
Ah, so muna ɗauka randomly ne.
To masha Allah ne maka fata alkhairi.
Masha Allah, muna amsa.
Masha Allah, ina gaida babban shehi na, dan ni gaskiya abun kunya ne in faɗi sunan shehi na gaskiya. Ina gaida babban shehi na.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ina mai fata alkhairi shehi, ina wani, ina gajiya, da fata yana lafiya.
Yana jin kai, yana amsa.
Amin, Allah ya saka da alheri. Na gode wancan.
Masha.
Wallahi ina ƙasar Libya, amma wallahi duk program ɗin da shehi zai yi, wallahi tun an murna ma nake wallahi saboda Allah Juma'a ta zagayo saboda in saurari program ɗin shehi da huɗu ba da na bayan magariba wallahi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi ina jin daɗi sosai da shi wallahi, sosai da sosai wallahi, yana ebe mana abin nan bakin ciki na wa'annan mutane cikon mota guda zo sun ɓata mutane musulunci, sun ɓata mutane addini. Ba su bar mutane suka yi aikin Allah ba, su bar mutane yanzu da idan ba da su ba su je ba mutane ne masu shagala ba da irin su ba, sun shagala da askar da wurduka da hidima ga addinin musulunci.
Na'am.
Amma dai wa'annan yan tsirarin mutane sun zo sun hana mutane wali, sun hana mutane zama, sun ƙi su gyara gidansu, ƙazamtar da take gidansu ma sun ƙi su gyara ta, ko kila ba san ta ba ne ba.
Mm. Masha Allah.
Kila ba san ta ba ne, me yasa suke ta bin haɗe haɗe na wannan?
Eh, ai shi yasa shayi ke sanar da su yanzu in ba su sai ai
Kwarai kuwa.
abin da kake inkari duka kai baka san yana gidanka ma, kai baka sani ba.
Gaskiya haka yake.
Kwarai kuwa.
Sai da magana wallahi yayi daidai, haka ya kamata wallahi.
Allah ya saka da alheri.
Ai kola, mun gode.
Wallahi shi amma shi ina roƙon dan Allah addu'a wallahi, a nan ƙasar Libya dan uwana ya tuba wallahi, kuma ma'aikata suka kama su wallahi, yana hannu dai har yanzu wallahi.
Masha Allah.
To a za mu yi musu addu'a. Allah ya kubuto da shi albarkacin manzon Allah.
Ai shi tsakanin Allah muna jin daɗi sosai wallahi
Sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, mun gode.
Allah ya saka.
in saurari abin da furo gidan ɗan kashe.
Wayyo. Mun gode, mun gode. Allah ya saka.
Saka iya da alkhairi, Allah Ubangiji saka dan iyaye su ne abun addu'a ba shi ba.
Amin.
Allah saka su da alkhairi, Allah sada su da babban masoyi Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To, masha Allah, mun gode.
Sarki zaki ne maka fata alkhairi, Allah saka
Jama'a ku yi haƙuri, na ga kira na ta yawa, ku yi haƙuri yau don Allah ku gafarce mu, mun fara late sannan kuma lokacin fita na ya wuce. Yasa ku bari shayi zai mana ta'alike mana addu'a. Insha Allah sabon sati za mu ba ku dama sosai in Allah yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shayi na, muna jin ka.
Ba? Mu yi addu'a ko?
Na ce muna tare. Eh, a shayi kana dan taliki minti 1 zaka kai kamin mu yi addu'a.
To.
Amma kamin shayi yayi taliki, jama'a, wannan fa karatu na cewa Sheikh Ibn Taymiyyah ya ga Allah nan, shayi wa har yanzu wannan tahaddi fa tana nan. Har yanzu tana nan. A zo a nuna mana me yasa annabi bai ga Allah ba amma Sheikh Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Wannan tana nan, tana nan daramta.
Ko nan da shekara wannan karatu tana nan.
To she alhamdulillah.
Ko ko nan da shekara.
Har yanzu yana inkarin. Aha. Sannan yau kuma shehi ya zo ya karo mana abu ɗaya. Wa duk motsin da shi su ɗan anti suke yi duka, kai da kake inkarin su, in kai ɗan izala ne, wai kana yi ne a bisa jahilci, baka sani ba. Saboda shayinka ya ba kiran shayinka ba za ce ɗan anti ya fi koyon su ba, sha ce masa kakan anti ma, ba baban anti ba, kakan anti. To shehunka ya karanto wannan abu duka, ya yi muku ya yi bayani akan wayannan ababa duka. Yasa wajibinka ne ka koma baya ka je ka duba, ka daina inkarin su dan anti. To bismillah shek.
To Allah ya saka da alkhairi. Mu ma yanzu muna cikin farin ciki, mun kai kusan sati 2 ko 3 ba mu da ruwa, yanzu ana ta tafka ruwa. Shi yasa ma eh wallahi shi yasa ma bana ji sosai, kuma Allah ya nuna karama, network din bai karkace ba.
Allah akbar, Allahu akbar.
Tun da zo ana ruwa, shi yasa nake dan tashi nake zama ɗin nan ma.
Na'am, na'am.
Wallahi har wasu gurare yana nema yayi fari wallahi saboda rashin ruwa. To amma gashi an samu ruwa sosai albarkacin Annabi Muhammadu.
Allahu akbar.
Kaga mun faranta wa al'umma zuciya, mun yi addu'a, gashi Allah ya amsa.
La
To muna gaida dukkanin mutanen duniya, kuma abin da muke faɗa, wannan challenging zai dinga zuwa kowane sati sai kun ji sabon abin da ba ku taba ji ba.
Haka ne.
Shi yasa muka ce karatun sunan raba gaddama.
Na'am.
Gashi nan da yau sati na uku kenan ko?
Na uku kenan. Na'am.
To Kaga dai ba wani bawahabiye da ya isa ya leka balle ma yayi magana. Saboda haka wato abu nan wai bakin rijiya ba wajen wasan makafo ba ne. Saboda haka yawa idan mutum ya isa ya zo ya ce abin da muka karanta na yau, ya ce karya muka faɗa, ba daidai muka fassara ba. Gashi na duk mun faɗa, har mutum zai iya ya a hakika zai bar wajibi ko ya aikata haramtattun abu saboda ya yi fana'i, amma ba shi da laifi, in ji Ibnu Taymiyya. Tirran tirran tun daga al-Furqan muka ɗauko, ya tabbatar akwai ilmin zahiri, ya tabbatar akwai ilmin baɗini. Sannan muka zo muka ɗauko yadda ya warware maganan fana'i, har mutum zai zo ya ce shi Allah ne, har mutum zai zo ya ce ya yi wa kansa tasbihi, ya ce subhani subhani, maimakon ya ce subhanallahi, maimakon ya ce subhanallahi zai ce subhani, sarki ya tabbata a gare shi. Ko kuma ya ce maka Allah da kuka ajiye shi akan al'arshi, ya zo ya ce a'a, kar ku je al'arshi, gashi yana cikin alkyabbansa, Allah ɗin dungurungum yana cikin alkyabbansa. Duk wannan Ibnu Taymiyya ya ce fana'i yayi, saboda haka daidai ne, gairu ma'asumin, fala junaha alaihim, ba su da laifi. Saboda haka duk mun kawo shi. Bayan haka kuma hadisin da ya ce a cikin Sahihul Bukhari ya gani, wannan ziyadan da ya kawo ba mu ganta a cikin Sahihul Bukhari ba. Yawa, saboda haka duk muna, saboda abin da ya sa na kawo wannan magana da aka ce alhadisu allazi la ya'rifuhu shaykhul islam falaysa bi hadisin. To ya za a yi malamin hadisi gangarangan irin wannan ya kara abu, ya ɗauko shi mana a inda ya ciro wannan hadisin? Me yasa zai dangana wa Imamu Bukhari? Wannan kalamun kuma babu su a cikin Sahihul Bukhari. Fa bi yubsiru, fa bi yabdishu, wannan babu, ni ban gani ba. To saboda haka muna ta'addi akan wannan shi ma, idan mutum ya isa malamin hadisi ne, ya kawo mana wannan hadisin yadda ya kawo shi a ya ce yana Sahihul Bukhari. Kuma maganar mu cewa da aka ce Ibnu Taymiyya ya ga Allah a cikin Al-Uqudu Durriya na Ibnu Abdul Hadi, ta'addi yana nan da har shekara ƙofa abu da yake. Ya aka yi Ibnu Taymiyya ya ga Allah? Muhammadu Rasulullahi, wanda Allah ya ce subhanallazi, Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil haram, laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Duk wannan Isra'in da aka yi da shi, mi'rajin da Allah ya yi da shi, Allah ya ce fa kana kaba kausaini au adna, duk wannan bai ga annabi ba, annabi bai ga Allah ba. Ibnu Abbas ya ce ra'ahu ra'ahu ra'ahu, ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, hatta numfashinsa ya ɗauke. Duk wannan ba ku yadda ba. Amma gashi an zo an ce to Ibnu Taymiyya ya ga Allah
cikin ruwan sanyi.
Cikin ruwan sanyi a kwance.
Bacci hankali.
Yawa, saboda haka wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahbuban bi aini basiratin. Wannan baitin yana nan a cikin Al'uqudud Durriya. Saboda haka muna yi wa duk duniya fatan alheri, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu, Allah ya ba mu arziki mai yawa mai albarka wanda za mu dinga hidimtawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye ka sarki zaki, sarki zaki. Allah ya kiyaye ka, Allah ya sare ka a duk inda kake, gabanka da bayanka duka Allah ya kiyaye, Allah ya sare, Allah ya kiyaye ka da abin da Allah ya kiyaye alqur'aninsa, Allah ya kiyaye ka da abin da ya kiyaye madinan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi, Allah ya kiyaye ka da abin da ya kiyaye Ka'abansa. Duk wani ayoyi na tahsin na a cikin Alqur'ani, duk ayoyin tahsin da ya fito a bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani ayoyin tahsin da ya fito a bakin bayin Allah waliyai, to Allah ya kiyaye mu da shi, Allah ya sare mu da shi, Allah ya kiyaye mu duk abin da yake tare da mu, Allah ya kiyaye gidajenmu, Allah ya kiyaye masallatanmu, Allah ya kiyaye zawiyoyinmu, Allah ya kiyaye imaninmu, Allah ya kiyaye soyayyarmu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kullum ya karu, kullum ya karu, kullum ya karu har zuwa cikin kabarinmu, har mu tashi a lahira, har muna cikin aljanna mu, ya zamanto soyayyar mu yana nan a tabbace a cikin zuciyar mu bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ala ya Rasulullahi warfa shikayati ilayka wa hali ma tara al-abd sawida fa haji wa hajal muslimina ahaltuhu alayka fatibtum nafsa hurran musalmadan aya barru ya kafi bijahi nabiyina litarzuqu baidana ma yarumu wa turshida litakfiya anna waqtina dara sayyidi Jami'a shururi kad qadaita wa ayyida wa mudda sifati min sifatika sarmadan wa kammil li irfani wa ilmi wa saddida. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب والتيسير وتغلق بها أن أبواب الشر والتأثير وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. Wannan.